Sako zuwa ga mutanen da suke so su kawo wani rikici na kabilanci tsakanin 'yan ƙasar Nijar wasu da wasu cikin wannan satin da yake gabata, ko kuma cikin wannan watan ma dai, tun daga farkon watan nan dai wannan rigima ce ake ta fama da ita yanzu a TikTok da sauran kafafen sada zumunta na media. Har ma wani malami ya shigo yana ta wasu maganganun shi shi ma a cikin maganganun akan wata ƙungiya da aka ce za ta yi taro, wanda ba ma wai an yi magana bane na kabilanci, kawai an ce kabila kaza ce za ta yi taro. Shi kuma ya fito yana ta maganganu yana cewa wai ai za a yi taron kabilanci ne, alhalin wasu kabilu suna da kungiyoyi tun tuntun ma sun daɗe da su kuma suna yin taro kullum a ƙasar Nijar, amma ba a musu magana ba, sai yanzu da ƙungiya wata ta fito ta ce za ta yi taro shine ya fito yake ta maganganu so.
Shak Alhusaini, ka manta lokacin bayan shekara kusan 5 zuwa 6 da suka wuce, hana maka wa'azi an kai a cikin Cintabaradan. Su wane ne suka hana maka wa'azi? Saboda ka hito ka ce babu wani abin bauta sai Allah, babu wani abin bauta sai Allah. Wannan Kur'ani ne ya faɗi, gaskiya ce, babu wani abin bauta sai Allah. Amma ka san waɗanda suka hana maka wa'azi cikin Cintabaradan, waɗanda har gobe baka isa ka zo ka ce musu babu ba su da bayu ba. To ka sani Bahaushe ba maƙiyinka ne ba. Sannan ka ce shugaban shigon Hausa, ka ce kamar yana rarraba kawuna, sai in ga kai ne mai raba kawuna. Wanda ya danganta kai ne da cewa buzu da Bahaushe duka abu guda ne, ai bai raba kawuna ba. Wanda ya ce ba guda ne ba, to shi na ya raba kawuna. Na farko kenan. Na biyu, kana cikin mamba cikin ƙungiyar da ake ce ma Tilmidiyar. Wannan ƙungiya tana jagoranta babbaƙun buzaye akan bauta, wadda wannan ƙungiya tun zamanin Bari akwai ta. Zamanin Muhammadu Issoufou ya ce a haɓaka wannan ƙungiya saboda babu bauta. Ƙungiyar ta shekara guda ta Tilmidiyar babu wani wanda a firizidan ɗinta, sai da aka samu wani da an Niyami ana ce mai Ibrahim Habibu na Tabala mai ruwa ne, shi ya jagoranci wannan ƙungiya. Kana cikin mambobi, me yasa baka jagorance ta ba? Ina ganin duk wani da a cikin dajin nan na Tabalak da sauransu ya san wanda ake ce ma Ruduwan. Kai za ka ba da tarihi ne ba ni ba, saboda ni babu wannan cikin abina. Kuma magana wannan da kuke cewa wannan rubutu, rubutu ne na Abzunawa. Kamar yanzu ne a zaka les pays colonisés wanda suka yi coloniser mu français, aka samu na rubutun France duka cikin ƙasashen da les pays francophonie. To hakan ne aka aza muku wannan rubutu. Rubutu wannan na Abzunawa ne, na Abzunawa ne wannan rubutu. Sannan ka sani da cewa kun san waɗanda an maƙiyanku. Yau akwai garuruwa da dama, akwai garuruwa da dama wanda mun taso mun gani waɗanda suke ɗauka ku zaman ku bayansu ne, ba Bahaushe ba. Bahaushe bai taɓa cewa baƙin buzu ba wane ne ba. Bahaushe masoyanku ne. Idan kuna da wani masoyi a duniya, wallahi bai wuce Bahaushe ba. Kuma buzayen asuli sun san da cewa Bahaushe ɗan uwansu ne, uwa ɗai uba ɗai ciki. Kina magana ire-iren wannan kuma ka ɗauko kana cewa eh, Hausa maguzawa. Ai idan maguzanci aibu ne, to ina ganin Kur'ani ya zo da cewa babu wani harshe da yake asuli kamar harshen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shine Larabci. Larabawa a da bautar rana suke yi, bautar gumaka suke yi, bautar al'ada su suke yi. Ɗakin Ka'aba sai da aka cika shi da gumuka kakin musulunci ya wajiba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi ya kawo Alkur'ani mai tsarki, shi ya kawo musulunci. Kenan idan ka ce wani can mamaguje ne, a da ne. Yau cikin Nijar, duk ƙabilun Nijar su riƙe musulunci, duk ƙabilun Nijar su riƙe musulunci. Idan ka ce can a da Bahaushe mamaguje ne, alhamdulillah da maguzancin da ake yi a da, tunda ashe akwai abin da ake bauta ma a da, kamar yadda Laraba suke bauta ma, kamar yadda zuri'an manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta bauta ma gumuka, ta bauta ma al'ada, ta bauta ma rana can a da, ba lokacin zakkuwan musulunci ba. Ga zakkuwan musulunci, Bahaushe ya karɓi musulunci kamar yadda duk wata kabila ta karɓi musulunci, kamar yadda Balarabe ya karɓi musulunci, kamar yadda kowane kabila ya karɓi musulunci. Kina da Allah ku bar hiddowa, zaman ku na malamai, zaman ku na mayya. Mu ma mayya muke, ban masu muna hitowa. Amma gaskiya ce, Bahaushe ba maƙiyin buzu na ba. Sannan buzu mun sani ba maƙiyin Bahaushe ne ba. Ku buzaye babbaku kuna ci a ƙasashen ku ne, ku zayi da Larabci kuna faɗi wannan histoire, ko kuma ku zan faɗi wata histoire da buzanci yanda su suke shi. Kuma abin da muke so gare ku, ku magance waccan matsala ta waɗancan masu ce muku bayansu.
Ku magance ta, ita ma kamata ku yi lutte bisa gare ta, ba wai bisa Bahaushe ba. Bahaushe masoyinku ne, Bahaushe masoyi buzu ne. Waccan matsala da a tsakaninku da waɗancan jajaye masu kiran ku bayinsu ne, ita kamata ku yi régler ta, ku gyara ta. Lokacin da addinin Musulunci ya zaka cikin Afirka, da abin da akwai daular Rumawa. Daular Rumawa ita ce ƙasar Spain duka tana cikin daular Rumawa. Kakin a caye ta da yaƙi a maida ta daula ta Kiristoci. To lokacin ne daular Ottoman ta yada addinin Musulunci tun daga ƙasashe kamar su Libi, su Maroc. Maroc da Algeria ƙasa guda ce. Voilà. Su suka yada Musulunci, suka shigo cikin ƙasashen. Kakin Bature ya zaka, Abzuna su suka shigo suna bautar da mutane cikin Nijar. Abzuna su suka shigo, su adda wannan rubutu. Wannan rubutu na Abzunawa ne, ba na buzaye na ba. Buzaye uwa ɗaya uba ɗaya suke da Bahaushe. Kina abin da ya kamata gare ku, tai ku da gida waccan problem da an gare ku. Tunda mun ga garuruwa da dama, mun ga mutane da dama waɗanda har gobe suna bauta ma wa'ancan jajaye. Kina ku tai ku gida wannan ƙungiya ta Tilmidiyar wadda Muhammadu Iso ya haɓaka da cewa a magance bauta. Ya kamata ku tashi ku lutte akan bauta, babu bauta. Allah ne kaɗai ya kamata a bauta ma. Wancan shi ya kamata ku régler. Ku raba kanku da shigowa Bahaushe kaza Bahaushe. Wallahi Bahaushe masoyin ku ne. Ba buzu bai da masoyi kan Bahaushe. Bahaushe bai da masoyi kan buzu. Uwa ɗaya uba ɗaya muke. Ni yau dan ka ce min ni buzu nake, alhamdulillah, buzu na san mutunan kirki ne. In ka ce mini mina na nake, ni na san dai mutunan kirki ne. Da ni da buzu duka ɗaya muke, uwa ɗaya uba ɗaya muke. Amma wancan abu ku yi régler ne, ya da ku to inda ƴan uwanku kuna yaƙa su, ku yaƙi waccan bauta da ake bautar da ku, ku yaƙe ta. Wannan na shine plus possible. Ina mana fata alai fartaje umuksima, nagode. Mu zaman lahiya muka so, ban masu wani magana ta kabilanci. Mun ga kun to kuna ba da the first histoire wadda ba ta gaskiya ba. Rubutu wannan na Imizige an aza muku shine. Abzunawa suka aza muku wannan rubutu, ba naku ba ne ba. Rubutu ne na Abzuna. Kuma dan Allah ku zan ba da tarihi da Larabci, ko ku zan ba da tarihi da Buzanci, ko kuma ku zo inda buga akwai gari tarbiyya na wajen abun nan. Dan Allah ku zo ku ce majajayen buza nan babu bauta, ko kuma ku zo ku ce wannan rubutu ba nasu na ba, naku ne. Zaman lahiya ake so. Nagode.